أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri mai suna Ina Mafita. Kamar yadda muka yi bayani a shirye-shiryen da suka gabata, wannan shiri ne da yake magana akan ainihin samun bambance-bambance na aƙidu, musamman abin da ya shafi tauhidi, wanda a kansa har ya zamanto an samu wasu sun ɗauki kansu cewa su kaɗai ne musulmai, su kaɗai suke da tauhidi, wanda suke kafirta duk wanda ba su ba. Wannan kwa mutane su ne waɗanda aka fi sani da salafawa, wahabiyawa, izalawa, wanda sun ɗaukan ma kansu cewa duk wanda baya irin aƙidar su to fa wannan mutumin kafiri ne, wannan mutumin ɗan bid'a ne, wannan mutumin mushriki ne, ko kuma la aƙal suna ganin sa cewa fa ɗan bid'a ne. To don haka ya zama wajibi mu yi bayanin cewa to wai ya akai wannan abu ya faru. Wannan aƙida, abin da ya shafi tauhidi, abin da ya shafi annabta, abin da ya shafi alma'ad, koma ranar gobe kiyama, wannan aƙidun da suke faɗa a kai har suke kafirta mutane a kai, shin aƙidunsu ɗin haƙiƙa su ne aƙidun Alƙur'ani? Shin aƙidunsu ɗin haƙiƙa su ne aƙidun da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya koyar da mu? Wannan kwata sa dole ne mu yi wasu shimfiɗa, mu yi shimfiɗa, mu gabatar da wasu muƙaddimomi. Waɗannan muƙaddimomi ɗin idan muka fahimce su, to a nan ne za mu ɗauka mu fahimci ina aka sa gaba. Wannan ta sa dole mu koma mu gani, mu gaya matsayi na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake gare mu dangane da abin da ya shafi addininmu, dangane da abin da ya shafi umarni da hani na ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Idan muka fahimci haka, sai mu ga cewa to a ina matsalar take, ta ina matsalar ta faru. Wannan shi ya janyo mu da muka yi bayanin a cikin Alƙur'ani, har yau ba mu kawo riwaya ba, har yau ba mu kawo riwaya ko ɗaya ba. Wannan kuwa shine al'amarin da ya sa muke yin bayani dangane da ainihin wannan muƙaddima ta farko, cewa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya aiko shi ne don yi mana bayanin addinin nan, ya koya mana tauhidi. Don haka Allah da manzansa sun koya mana tauhidi, sun gaya mana irin tauhidi ɗin da ya wajaba mu yi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Allah ya nuna mana cewa shi ne malaminmu na tauhidi na ɗaya kenan. Sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam shi ne mai hukunci. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi zai gaya mana ga hanyar da idan mun bi ta za mu shirya, ga hanyar da idan ba muka bi ta za mu ɓata. Wannan umarni da hani na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Allah ya gaya mana wajibi ne sai mun bi. Ayoyi da dama mun karanto su: ati'u Allah wa ati'u Rasul wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allah wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Mun karanto ayoyi da dama, mun zo kan wannan aya din wacce Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana cewa wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda.
Wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Anan Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana cewa duk wanda ya saba wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, domin ashiqaq ɗin nan tana da ma'anan menene? Kamar yadda za mu zo a nan gaba, tana da ma'ana shine at-tafkik, abu yana haɗe mutum ya keta shi ya raba shi. Wato wajibi ne, ka'idar ita ce kawai mutum ya zama matuƙar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi umarni ko ya yi hani, ya ɗora ko ya ɗauke, to mutum ba shi da ta cewa akan wannan al'amari na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanda ko ya yi shiqaq shine ya zo ya annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi umarni sai ya saba umarnin annabi, ko annabi ya hani sai ya aikata abin da ya hana, ya ce kaza shi ma sai ya faɗi nasa. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana wa man yushaqaqir rasula, wanda yake saba wa manzon Allah, min ba'di ma tabayyana lahu huda, baya ga cewa gaskiya ta bayyana gare shi cewa bin annabi tsalla shine mafita, shine shari'a, shine addini. Wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, wato a nan menene sabilul mu'minina? Shine ittiba'un nabi sallallahu alaihi wa sallam. Akwai malamai da suke ta fafutukan nuna cewa wa yattabi ghayra sabilil mu'minina ɗin nan, ai wannan aya tana nufin ijma'i kenan. Amma a zahirin aya din me take gaya mana? In muka ƙara na da ayoyi daban-daban, Allah Tabaraka wa ta'ala abin da ya gaya mana wa man yushaqaqir rasula, wanda ya saba wa manzo. Menene saba wa manzo? Hanya ce wacce ba hanyar mumine ba. Wato kenan muna da hanya guda biyu, muna da sabilul mu'minina, hanya ta mumine. Hanyar mumine ɗin nan ita ce hanyar da idan annabi ya faɗa sai a karɓa, in ya hana sai a hannu, in ya umarni sai a umarci da umarninsa, in ya hani sai a hannu da haninsa. Da za mu kaddara ga wasu mutane sun yarda la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, sai suka yi ijima'i suka saba umarnin Allah ko suka saba umarnin manzon Allah, wannan ijma'i nasu ba shi da wata fa'ida, ba shi da wata ƙima, ba shi da wata ma'ana, ba shi da wani amfani. Saboda me? Wa man yushaqaqir rasula, Allah ya gaya mana. Ashe kenan wannan aya ɗin tana gaya mana cewa idan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi umarni ko ya hane, to babu wani mai haƙƙi, sawa'un ya yi rayu da annabi ko ya zo bayan annabi ne, to ba shi da haƙƙin ya saba umarnin annabi ko ya aikata abin da annabi ya hana. Wannan kuwa bin umarnin annabi sau da ƙafa shine sabilul mu'minin, tafarki na mu'mine. Amma wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin, duk wanda ya saba wa annabi bayan shari'a ta bayyana masa cewa bin annabi shine gaskiya, sai ya zo ya bi wani tafarki daban ya saba wa annabi, to ya bi tafarkin waɗanda ba mu'mine ba kenan. Domin tafarkin saba wa annabi tafarki ne wanda ba na mu'mine ba. Tafarkin da annabi zai faɗa wasu su faɗa, wannan tafarkin ba tafarkin mu'mine ba ne. Da haka a nan ayar in abin da za ta nuna mana ijma'i idan akwai shi, mutuƙar saba wa Allah da manzon Allah yake, ba shi da wata kima, ba shi da wani amfani. Shi yasa wasu suke ƙoƙarin su ce wai wannan aya tana nuna kenan ijma'i. Idan ta nuna ijma'i, to ijma'in da bai saba wa Allah da manzon Allah ba. Amma mutuƙar ijma'i ya saba wa Allah da manzon Allah, ba shi da wata kima. Saboda haka in ma muna so mu ce wannan ayat tana nuna ijma'i, tana nuna hujjiya ta ijma'i, cewa ijma'i na malamai hujja ne, wato kuma ce ijma'i na al'umma, a ce al'ummar musulmi kama daga zamanin sahabbai ko zamanin tabi'ai sun yi ijma'i, sun haɗu akan wata hukunci ko wata mas'ala ko akan wata aƙida ko akan wani ra'ayi.
Idan wannan ijma'in nasu sawa'un zamanin sahabbai ne ko kuma a'a zamanin tabi'ai ne, mutuƙar ya saba da umarnin annabi to sunansa fito na fito da manzan Allah. Domin ta yaya za mu saboda ijma'i ga umarnin annabi? Misali, annabi ya fito ya ce ku yi kaza, ku yi kaza, sai mu kaddara waɗanda suke gabansa sai su taru su ce to mu kuma ga yanda za mu yi saɓanin naka ya Rasulallah. Tambaya, dan Allah wannan maganar tasu menene, ya mai sunanta? Muƙaddara a ce ga wasu mutane a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, sai annabi ya ce masu ku yi kaza, sai su ce ba za mu yi ba, yanzu mun haɗu akan wani abu saɓanin da kai umarni ya manzan Allah. Wannan al'amarin sunansa menene? Sunansa wa man ya'si Allah wa rasula, sunansa saba wa manzan Allah, sunansa fito na fito da ma'aiki, sunansa fito na fito da Allah. Shi yasa can Allah ya gaya mana wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Shi yasa Allah ya gaya mana mutukar mutum mumini ne, babu yanda za a ce Allah da manzansa sun yanke hukunci shi sai ya zo ya saba. Ashe kenan wannan wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina, wato sabawa annabi shine tafarkin da ya saba wa tafarkin mu'minai. Don haka idan muna son mu kafa dalili mu ce wannan aya din tana nuni ne akan hujjar ijma'i, kuma ijma'in ya saba wa ma'aiki, to lallai wannan karan tsaye ne kai tsaye ga ita aya din, kuma karan tsaye ne da sauran ayoyin Alkur'ani da suka bayyana. Don haka amsa a nan kun ga kenan babu wata togaciya. Kowaye mutum, kowane ne shi, sawa'un yayi zamani da annabi, ba wata makawa. Kowaye mutum, ko a wani zamani yake, sawa'un a zamanin manzon Allah yake ko a zamanin bayan tafiyar manzon Allah yake, tabi'i ne ko tabi'u tabi'ina ne, matuƙar annabi zai ba da umarni zai ce a yi, sai a samu wasu sun haɗu, ƙaddara duka al'ummar musulmi ta haɗu ta ƙi yin amfani da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan haɗuwar tasu da ijma'in nan nasu ba shi da wata ƙima, bal ma wannan ijma'in karo ne da Allah Tabaraka wa ta'ala, karo ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Shi isa abu ne guda ɗaya an ya karar shi isa Allah ya ce min ba'di ma tabayyana lahul huda, shari'a ta bayyana. Allah ya gaya mana wa ati'u Allah wa ati'u rasula. Allah haka ya gaya mana, abu Allah, abu manzon Allah. Can Allah ce falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri, waɗanda suke saba umarnin annabi su kuka da kansu. Shi isa nan yake gaya mana duk wanda ya saba wa manzon Allah, to wannan sabawar ita ce ya bi tafarkin waɗanda ba muminai ba. Menene bin tafarkin muminai? Shine bin manzan Allah, bin umarnin manzan Allah. Don haka a nan ba mu san inda aka kawo dalilin wannan aya ɗin tana nuna ijma'i ba. Ba muna san mu ce babu ijma'i ba, la, akwai ijma'i, amma ba da wannan aya ya tabbata ba. Ijma'in da zai saba wa Allah, zai saba manzan Allah, ba shi da wata kima, ba shi da wani amfani. Saboda haka shi isa Allah sai ya ci gaba da ce mana wa man yushaqaqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Duk wanda zai saba wa manzan Allah baya ga shari'a ta bayyana gare shi cewa bai halatta gare shi ya saba wa manzan Allah ba, baya ga shari'a ta bayyana gare shi cewa babu mafita sai bin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, to wannan ba tafarkin mu'minai ya bi ba. Wanda ku ya bi tafarki sabanin tafarkin mu'minai, Allah ya ce nuwallihi ma tawalla, inda ya bi din to za mu juyar da shi inda ya juya, tunda yanzu ya kauce wa Muminai. Me tafarkin muminai? Shine fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Shine ba wanda zai imani sai ya yadda annabi shi ke hukunci. Idan kuma annabi ya hukunci, idan annabi ya zartar, to zai zama ya yi cikakken imani da annabi a zuci da baki, ya sallama wa annabi. Wannan shine tafarkin muminai. Sai Allah ya ce to duk wanda ya bar wannan tafarkin ya bi wani tafarki da ma Allah ce nuwallihi ma tawalla, inda ya juya din za mu juya da shi, zai zama ya tafi ya kare, mina zai tike, wa nuslihi jahannam, za mu isar da shi zuwa jahannama, tunda hanyar jahannama ya bi. Wa sa'at masira, makoma ta munana. Allah ya tsare mu daga wutar jahannama. Shi isa kaga wannan akwai tafsiri nan, dan kuma mu ji malaman tafsiri a wani irin ɗan bayanai suka yi a cikin wannan aya ɗin. Sai suka ce wa yattabi sabi, yake cewa wa man yushaqiqir rasula ay yukhalifuhu, kamar yadda yake a cikin wannan tafsiri na al-Baghawi a cikin tafsirin wannan aya yake cewa wannan ɗin yake cewa wa man yushaqiqir rasula ay yukhalifuhu, wanda yake saba wa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To annabi yayi umarni, annabi ya faɗi hukunci, annabi ya ce kaza, mutum ya saba masa. Bayan min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, baya ga shari'a ta bayyana. Anan me ya bayyana, me ya fassara huda? Yace at-tauhid wal hudud. Bayan shari'a ita ce tauhidi na Allah, ya gaya mana imanin nan ba zai yiwu ba sai da bin annabi, imanin nan ba zai yiwu ba sai da da'a ga annabi. Ko ka yadda ka ce ka yadda da Allah, mutukar annabi zai faɗa ka faɗa, to ba imani. Mutukar annabi zai umarni a saba umarnin annabi, to Allah ya ce mana babu imani a nan gurin. Don haka waɗannan, kamar yadda muka faɗi ayoyi a shirin da suka gaba, shirin da ya gabata mun jero ayoyi da dama, don ba buƙatar sai mun koma mun maimaita shirin da ya gabata. Allah ya gaya mana in qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Mun faɗi, mun yi bayanin wannan mufassal cewa san Allah, inda Allah ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah, waɗanda suka yi imani suna tsananin san Allah. A ina san Allah yake? Allah sai ya ce mana to kada ku zo ku ɓata kanku lokaci. Allah ya ce da annabi ka gaya musu ya Rasulullah, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, in dai da gaske ne in kun kasance ku kuna san Allah to annabi za ku bi. Shi yana a nan gurin yake ce mana to wanda ya saba ayyu yushaqaqir rasul ayyu khalifuhu. Alhuda nan suka fassara ta, Albagawi ya fassara ta da cewa at-tauhid wal hudud shine tauhidi. Tauhidi ya nuna mana matsayin Allah, ya nuna mana annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama cewa bin sa shine bin Allah. Ya gaya mana dokoki na Allah tabaraka wa ta'ala. Wa yattabi ghayra sabilil mu'minina ay ghayra tariqil mu'minina, yace ai wannan tafarki ce yana nufin ai ya ba hanyar da ba hanyar mu'mine ba. Ina ne hanyar da ba hanyar mu'mine ba? Shine hanyar saba wa umarnin Allah, hanyar saba wa umarnin manzon Allah, ba hanyar saba wa mutane ba dan sun yi ijma'i sun hada akan wata mas'ala ta saba da Allah da manzon Allah ka saba musu a ce to ya Allah ya ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, dan haka wannan ya nuna ijma'i ne. Da haka duk wanda ya rabu da hanyar tabi'ai da ko su wane ne, duk da cewa ya yi riko da umarnin Allah da manzon Allah, sai a ce ya bata. A ina aka zo da wannan dalili? Ba daga Alkur'ani aka zo da shi ba, wallahi wasu ne suka faɗi ra'ayinsu, wa illa Alkur'ani ba haka ya nuna mana ba. A cikin a gaba za mu gani shi ma a nan wannan na al'allamatul Alusi shi ma a tafsirin wannan aya ya gaya mana yake cewa man yushaqiqir rasul, yake ta ayyu khalifuhu, wanda yake saba wa manzon Allah, yace mina shiq, daga cikin ainihin ketawa ne. Domin idan ka samu mutane guda biyu suna saɓani, kowa yana saɓa wa waninsa ne. Don haka yake gaya mana cewa to wannan al'amari ɗin duk wanda ya zo ya saɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shine nan yake cewa ay zahara lahu alhaq min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, bayan cewa shari'a ta bayyana gare shi. Menene shari'a ɗinnan? Shine alhaq, ay zahara lahu alhaq, gaskiya ta bayyana gare shi, fi ma hakama bihin nabi, a cikin abin da annabi ya hukunci, Aw fi, ka gani wannan abin da yake gaya mana cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama duk abin da ya gaya mana daga Allah tabaraka wa ta'ala yake, don haka saba wa faɗin ma'aiki shine wa yattabi ghaira sabilil mu'minina, ay ghaira ma hum mustamirruna alaihi min aqdin wa amalin, fa ya'ummu al-usul wal furu' wal kull wal ba'd. Wannan ka'ida din da aka faɗa, in ji al'allamatul Alusi, ya ce wannan ka'ida ce wacce take ta game komai, ta game al'amarin aƙida. A cikin al'amarin aƙida, a ce annabi ya ce faɗa, ya ce kaza, a ce wani ya ce kaza, kowane al'amari na wal furu da hukunce hukunce, a ce annabi ya faɗi hukunci kaza, wani ya faɗi saɓanin hukuncin annabi, da kullu da ba'adu, abu hukunci na gaba ɗaya ne ko wani ɓangare na hukunci, kowane al'amura na addini ɗin nan, babu wani mutum, babu wani makhaluki, sawa'un ya rayu da annabi ne ko a wannan zamani namu yake yau, a ce yau ga wani al'amari annabi ya ce a yi kaza, ya ce ba za a yi ba, ya hana ka a yi kaza, ya ce sai an yi, ya yi umarni a ƙi, ya hana a ƙi hannuwa, ya ce aka ce saɓanin nasa, ya ɗora aka sauke, ya sauke aka ɗora. To har izuwa Allah ya naɗe wannan duniya ɗin, idan aka yi haka to wannan hanya ba ta muminai ba ce. Allah ya ce nuwallihi ma tawalla. A tafsirin na yake ta aina ja'aluhu waliyan lima tawalla, za mu sanya shi abin da ya jibinta na abin da ya shafi bata, to za mu juya shi zuwa wannan bata ɗin da ya jibinta, za mu jibintar da shi ga wannan bata ɗin. Wa yaqulu ila anadhilihi, don haka za a juyar da shi zuwa abin da ya juya. Sannan menene za a wakila ce nakhdhuluhu, ce za mu taɓar da shi, wannan hanya ce ta taɓewa. Allah ya umarni, annabi ya umarni, kai umarni daban, annabi ya hana kai umarni, annabi ya ce ka ce a, annabi ya ɗora ka ajiye, annabi ya ajiye ka ɗora. Wannan al'amari yake cewa ayin wallahi ma tawalla, shine nakhdhuluhu, za mu taɓar da mutum idan mutum ya haka. Idan mutum ya haka ya riga ya taɓe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa mu dace. Saboda haka ya kamata mu faɗaka, mu san wane ne annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ta har abin ya zama sauƙi a gurin mutane. Sai ka ji aka ce maka, sai ka ji an ce annabi ya ce a yi kaza, amma wani ya ce saɓanin na annabin. Wai yanzu wanda yake abin kafirtawa, wanda yake abin zagi, shine wanda ya ce na annabi shine daidai. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ina alqur'anin muka ajiye shi? Ina muka ajiye alqur'ani? To wannan yana daga tushen musibar da muke ciki, wannan yana daga cikin tushen matsalar da muke da shi. Annabi ya faɗa, annabi ya yi umarni, wasu sun ƙi bin umarnin annabi, wasu sun faɗi saɓanin na annabi. Ga hukuncin annabin muna kallo, ga na wasu muna kallo, amma yanzu na wasun ake bi, na manzan Allah an yi fatali da shi, an ce ma na manzan Allah matsala ce da shi, na waɗancan ɗin su ne daidai. Duk da waɗannan ayoyi, duk da waɗannan dalilai da Alƙur'ani ya nuna mana dangane da ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Don haka matuƙar a irin wannan tafarki za a tafi, aka biyo ake tafiya a kansa, na a samu wani yanayi da annabi zai faɗa sai a ce na annabin ba shi ba ne. Ga wasu nan ko don sun rayu da annabi ko sun zo bayan annabi, shehu wane, malam wane, sai a ce sun faɗa, annabi ya faɗa, amma ba na annabin za a bi ba, na wane da wane za a bi. To aiko kaga an yi sallama da shari'a, an yi sallama da shari'a, saboda mai shari'a tana cikin bin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Shi yasa Allah ya ce min ba'di ma tabayyana lahumul huda. Bayan kowa ya sani, Allah ya gaya mana gurare daban-daban a cikin Alkur'ani, sai annabi ya faɗa a ce wasu sun saba. Allah ya gaya mana wannan tafarki ne na ɓata, ba tafarkin muminai ba ne.
Saboda ana gaya min cewa lokaci yayi na tafiya takaitaccen hutu, za mu tafi wannan takaitaccen hutu. Idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, sai a jira mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan ɗan takaitaccen hutu da muka tafi. Kafin mu tafi wannan hutu, muna bayani ne akan yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana cewa shari'a gaba ɗayanta ta tattara ne a cikin bin umarni da hani na fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma babu wani bawa da Allah ya halitta, sawa'un a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ne, ya rayu da Annabi ne, bayan Annabi ya zo tabi'i ne, tabi'i tabi'ina ne, a yau ne muke rayuwa da shi, babu wani makhluki da yake da haƙƙin Annabi ya umarni, Annabi ya yanke hukunci, Annabi ya nuna hanya, Annabi ya tsara yadda za a yi, sai kuma wani ya zo ya ce a'a, na annabin nan ba za a yi ba, na annabin nan ba daidai ba ne, ya ce na annabin nan ba haka ya kamata a yi ba, sai a ce mana ga wani can nasu shine daidai. Wannan kai tsaye saɓa wa Alƙur'ani ne, don Alƙur'ani ya gaya mana mutlaƙan zami biyayya ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Wannan kuma irin wannan abubuwa da aka fare wa ma'aiki, irin waɗannan gane-gane ɗin ba tun yau ba ne. Ala tun yana da raye, tun yana raye aka fara irin haka ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Akwai wani hadisi da ya zamanto cewa ana magana a kansa cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda ainihin Abdullahi ɗan Amr ya rawaito cewa ƙala yake cewa, bari na karanta hadisi ɗin. A cikin wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake gaya mana cewa a cikin wannan riwaya ɗin, mai riwaya yake rawaitowa an Yusuf. A cikin wannan riwaya mai riwaya yake gaya mana cewa ya karɓo daga Abdullahi ɗan Amr. Abdullahi ɗan Amr yake cewa qala kuntu aktubu kulla shay'in asma'uhu min rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yace na kasance, wato shi sahabi ne Abdullahi ɗan Amr, yace ya kasance yana rubuta duk abin da yake ji na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wato yana zaune duk abin da ya ji Annabi ya faɗa, umarni da hani da Annabi yake faɗa, duk abin da ma'aiki ya faɗa, saboda gaba ɗayan rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama addini ce, maganar Annabi addini ce, aikin Annabi addini ne, zamansa addini ne, baccinsa addini ne, tashi komai na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, babu wani abu wanda ba addini ba. Wannan bawan Allah Abdullahi dan Amr ya ce na kasance ina rubuta duk abin da nake ji daga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Sai uridu hifzahu, ya ce me yasa nake rubuta? Dan na kiyaye wannan al'amarin. Uridu hifzahu zai zama cewa ko dai na rubuta shi ne ya zama na haddace da kwakwalwata kuma ina aiki da shi, shine hifz anan. Yake cewa fana hatni quraishun, sai Ƙuraishawa, wani Ƙuraishawa ba fa kafiran Makka ba, kafiran Makka an gama da su wannan, an yi Badar, an yi Uhudu, an gama da su wannan a Makka. Yanzu nan a rayuwar Madina ce Annabi ya kafa daular musulunci, yana tare da sahabbansa. Wani daga cikin sahabban manzon Allah ya himmatu da idan ya ji maganar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya rubuta don ya kiyaye, ya ringa aiki da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Fana hatni quraishun, sai sahabbai suka hana shi, sahabban annabin su suka hana shi wannan sahabi din, suka yi ca a kansa, suka ce me yasa zaka dinga rubuta duk abin da zaka ji daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama? Ya ce fana hatni quraishun, sahabban Annabi suka hana shi wannan a lokacin. Suka ce wa qalu ataktubu kulla shay'in tasma'uhu, Yanzu kai wani irin mutum ne kai, duk abin da ka ji kawai sai ka zo ka rubuta shi daga annabi. Bacin walhalu wa rasulullah, wannan wawul hali ce, walhalu anna Rasulallah, ba alhalin cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama basharun, mutum ne kamar ka, ya takallamu fil ghadabi, yana magana cikin fushi, war rida, yana magana a cikin rashin fushi. Da ya ji wannan sai ya ji kamar da gaske, kamar gaskiya ne fa abin da yake ta fa amsaktu anil kitaba, sai na daina rubuta wannan, na kame abiran rubutu, na daina rubuta abin da nake ji daga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Amma me ya ce? Fa zakartu dhalika li rasulillah sallallahu alaihi wa sallam, sai na ambaci haka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Fa auma bi isba'ihi, annabi sai ya nuni da yatsansa, ila fihi, zuwa bakinsa. Annabi ya haka ya nuna bakinsa. Faƙala, ya ce uktub, ya ce kai Abdullahi ɗan Amru rubuta. Wato yanzu ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce a rubuta sunnarsa, a rubuta abin da aka ji daga gare shi, saboda me? Annabi ya yi rantsuwa, ya nuna bakinsa ya ce fawallahi, ya ce na rantse da Allah, fawallazi nafsi biyadihi. Annabi ya nuna bakinsa ya ce fawallazi nafsi biyadihi. Annabi ya nuna bakinsa, fa'auma abi isba'ihi ila fihi faqala uktub fawallazi nafsi biyadihi ma yakhruju minhu illa haqq. Annabi ya ce na rantse da Allah wanda raina yake hannunsa, babu wani harafi da zai fito daga cikin bakina face gaskiya. Duk abin da zai fito daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya masa, Allah ya umarce shi da ya yi haka. Na haka a nan yana daɗa gaya mana, idan kana ƙoƙarin ka ce a'a saboda annabi zai iya faɗan daidai ko ba daidai ba, yana fushi, shi mutum ne kamar ko a'a, annabi ya ce ko ma me za ka ce ka ce, amma wallahi tallahi babu abin da zai fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama sai gaskiya. Dan haka ne Allah ya gaya mana, yake ce mana fa, ko ba wannan riwaya din, ai Allah ya gaya mana wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah rantsuwa ya ce wallahi, Allah ya yi rantsuwa da tauraro. Ya ce menene? Annabi kimtsatsen mutum ne, ma dalla wa ma gawa. Annabi shiryayye ne daga Allah, annabi shiriya ne, annabi hanya ce ɗoɗar maganar annabi. Shi yasa muke cewa idan ma muna son mu ce menene sunna, wallahi ba ina cewa ba mu yadda da riwaya ba, a'a, kafin mu je matakin riwaya, ayoyin Ƙur'ani kaɗai sun isa su bayyana mana martaba da matsayi na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Shi isa na ba da ƙarfi akan waɗannan riwayoyin, saboda kada wata ran wani ya zo ya ce ma ka faɗa ayar Ƙur'ani, wani ya ce ma ai riwaya ta ce kaza, ai an rawaito sanadi ingantacce, annabi ya faɗi kaza, wani ya ce kaza, kuma na annabin shine daidai. La la, ba wannan muke su. Shi isa muke ƙoƙarin wannan. Akwai yaban da ya wuce na Alƙur'ani ya ce wan najmi idha hawa. Yayi Allah yayi rantsuwa da tauraro, ya ce menene? Ma dalla sahibukum wa ma gawa. Annabi sahibukum, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba batacce ba ne. Ko da yaushe annabi akan shiriya yake, baccin annabi shiriya ne, tashin annabi shiriya ne, tafiyar annabi shiriya ce, zaman annabi shiriya ne, tashin annabi shiriya ne, maganar annabi shiriya ce, numfashin annabi shiriya ne. In ka kalli annabi sai ka koyi ya za ka yi numfashin da za ka samu lada a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Komai na annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shiriya ne. Yace Allah ya ce ma dalla, ba magana wani kaucewa daidai a ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, wa ma gawa, wannan da dalal da riwaya ɗin nan ba sa tare da ma'aiki. Annabi cikakke ne, annabi daidai ne, annabi shiriya ne, annabi gaskiya ne. Babu wani abu da ka isa ka zo Ka ɗan fara wa ma'aiki wanda yake ya saba da ma'aikin matsayin ma'aiki ya zama ya samu shiga, sai Ƙur'ani ya make shi, saboda Allah ya ce ma dalla sahibukum wa ma gawa. Sai ya daɗa ga in ba baka gane ba, wa ma yantiqu anil hawa, ga mahallin shahid. Sai saboda me annabi ɗin nan da ka gani ma yantiqu, baya yin nutsuki, baya furuci. Furuci aka ce furuci ba wai sai ya haɗa jumla ba, ko harafi kaga ma'aiki ya fitar, harafi idan kaga annabi ya fitar, to wannan harafin Allah ya gaya masa ya fitar da wannan harafin. Allah ya ce in huwa illa wahyun yuha. Harafi idan annabi ya fitar, to annabi baya gaban kansa ya fitar da harafin nan, sai Allah ya ce masa ya fitar. Kada ka ce mana ai takwinan, ai daman Allah ya halicci kowa, mutum ba zai buɗe baki ba sai da ƙudurar Allah, mutum ba zai rufe ba. Ba wannan nake nufi ba, wannan ina nufin cewa ta umarni da hani da Allah zai masa, ba na halitta da Allah ya wa kowa ba. Shi haka annabi yake, duk motsi da kaga annabi yayi, Allah ya bashi umarnin yayi. Shi isa Allah yake ce mana in huwa illa wahyun yuha, mutukar kaji annabi ya faɗa to Allah ya masa wahayi. Don haka a nan sai annabi ya gaya masu cewa duk abin da zai fito daga bakinsa gaskiya zai faɗa. Amma menene? Kaga sunna ce ta annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ake rubutawa. Amma sai wasu suka ce ai annabi yana magana cikin fushi. Da haka sai suka ce mutum ne kaman kowa. Har yau ɗin nan waɗannan gyauran waɗannan mutanen da suka zauna tare da annabi suka ce annabi mutum ne kaman kowa, yau ba su daina cewa fa annabi ba mutum ne kaman kowa ba. Har yau suna nan suna cewa annabi mutum ne kaman kowa. An kai magana su ce ai menene, ai Allah ya ce qul innama ana basharun mithlukum. Wanda a wasu shirye-shiryen mun yi bayani me Allah yake nufi da kul innama ana basharun mithlukum, dan kada mu shiga wani mawdu'i daban. A taƙaice irin waɗannan, saboda kada a ce a ko ba mu yadda da hadisai ba, a mun yadda da Qur'ani shine matakin farko, wannan shine masdar na farko, wannan shine tushe inda ake samo addini na farko kenan. Abu na biyu shine menene? Abu na biyu shine mai ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama ya ban mana. Wannan shine abin da muke magana a kai. Babu laifi mu ƙara nuni ga wasu riwayoyi a cikin 'yan mintocin da suka rage mana, waɗanda suka gara tabbatar mana da cewa fa bin annabi ɗin nan daga bakin annabi ɗin, baya ga alƙur'ani da ya gaya mana, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya gaya mana ƙarare, ya gaya mana ga yadda za a yi addinin nan, ga yadda yake, babu yadda za a yi mutum ya cike ya shiga aljanna matuƙar zai saba umarnin da annabi. Ga riwaya nan, a nuna mana wannan littafi ɗin idan masu nuna littafin, masu kula da na'urar suna kusa, sai a nuna mana wannan littafi ne. Riwaya ta zo a cikin littattafai daban-daban, amma sakamakon waɗanda suka ce Sahihul Bukhari, Sahihul Bukhari, to na ce ga Sahihul Bukhari. A cikin wannan Sahihul Bukhari ɗin ɗaba'a jadida, wannan ɗaba'a jadida ɗin madbuta wa musahhaha wa mufaharasa, sun ce sabon bugu ne wanda kuma an gyara duk wani kurakure kamar da suke faɗa, an yi masa fihiris. Yauwa, a shekarar da aka buga ta shine a shekara ta 1000, na afwan, shi yayi wafati kenan ta 194, ko an haife shekara ta 194, ya yi wafati shekara ta 256. Ainihin Darul Fiqh, Daru Ibn Kathir, Dimashq, su ne suka buga wannan. A shekarar da aka buga kuma a shekara ta 2002 kenan, shekarar Turawa. A cikin shekara ta Musulunci kuma shekara ta 1423. Ala ayyi halin, a cikin wannan littafi din, a cikin wannan babi din, Kitabul I'tisami bil Kitabi was Sunna, ina ma yadda aka yi unwanin littafin nan, Kitabul I'tisami bil Kitabi was Sunnati, littafi na riko da littafin Alkur'ani kenan da sunna. Ina ma haka aka yi bayanin manzon Allah a littafin nan a daidai koyarwa ta Alkur'ani tashin farko. Ba a ce wane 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 sun rawaito ba, sai a ɗebo duk sharar da aka ɗebo a nemi ɗora ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. A cikin wannan littafi ɗin, a hadisi mai lamba ta 7280 yake cewa Bayan ya rawaito sanadinsa yake cewa an Abi Huraira, daga Abu Huraira yake cewa anna Rasulallah sallallahu alaihi wasallama qal kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. فقالوا يا رسول الله ومن يأبى؟ قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. Abu Huraira ya rawaito wannan ruwaya cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa dukkan al'umma ta za su shiga aljanna, sai dai idan mutum ya ki shiga aljanna. Sahabbai suka ce ya Rasulallah, ya manzan Allah, wa man ya aba, yanzu wa za a ce masa zo ka shiga aljanna ya ce ba zai shiga aljanna ba? Sai ce Annabi ya ce akwai ka'ida, waccan ka'idar da Allah ya faɗa wa man ya'sillaha wa rasula, wanda ya saba wa Allah da manzansa menene makomansa? Naru jahannam ce, wutar jahannama zai shiga. Shine nan ma a cikin wannan ruwa yake cewa wanda ya ki shine man ata'ani da khalil janna, wanda ya bi ni ya biya gare ni, duk abin da na faɗa ya yadda, ban faɗa ya ƙi ba. Saboda shine ma abin da Annabi yake bayani, kun gani ko? Shine cewa abin da Annabi ya faɗa shine abin da za a bi. Me yasa bai ce wa man ata Allah da khalal janna balla? Ta yaya zaka bi Allah sai ta hanyar manzon Allah? Babu wata hanyar bin Allah sai an biyo ta manzon Allah. Duk wanda ya tsallake ya ce zai samu wata shari'a a wajen ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama ba ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama ba, to wallahi alazim bata ya zo da shi. In dai shari'a ce a ce Annabi ya kawo, sai wani ya kewaye ta bayan fage ya ce ga wata shari'a, la, to wallahi bata ya zo da shi. Shi yasa Annabi ya ce to duk wanda ya biyayya gare ni, na faɗa ya bi, na hana ya hannu, na sanya bai sauke ba, na sauke bai ɗora ba, to Annabi ya ce zai shiga aljanna. Wa man asani, wanda kuma ya saba min, faqad aba, shine wanda ya ki shiga. Dan haka ba zai shiga aljanna ba, wuta zai shiga. Saboda haka sakamakon lokaci da yake ta ainihin ake nuna mana lokaci ya ƙure, da waɗannan 'yan kalmomi ne za mu ɗan dakata akan ita wannan shimfiɗa da muke ta wannan shiri namu na Ina Mafita. Idan Allah ya kai mu a shiri na gaba, za mu ci gaba da yin bayani akan ainihin abin da wannan shiri ya ƙunsa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.